Idan aka ce wannan ministan an rasa wanda ba a cikin wannan mutanen, tunda ba za su iya ba, da a ɗau kujera a bawa Ganduje, ƙwara a ɗauki kujera a bawa Abdullahi Kahutu. Waƙar tasa ta jawo an zaɓi ita jam'iyyar tamu, kuma an zaɓi shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma an zaɓi sauran kujerori ma wanda shi ya fito fa da cewar girman ka akwatinka, kuma suka je suka kasa cin akwatinsu. Su Ganduje ba su dace da a ƙara ɗaukan kujera mulki a ɗauka a ba su ba.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da yake tafa da ni shine wannan cece kuce da inda ake a jihar Kano, cewar wa za a ba minista ko wa za a ba wakilin jam'iyya a jihar Kano. To mu abin da muke gani a wannan tsarin, tunda dai wa'annan mutanen gaba ɗayansu na jam'iyyar nan, manyan jam'iyyar nan, tun daga kan gwamna zuwa mukarrabansa, su suka kada mu a cikin wannan tsarin. Muna kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa da uwar jam'iyya ta zone da kuma uwar jam'iyya ainihin ta duk inda take da ruwa da tsaki, cewar wa'annan mutanen kada a ɗauki mukami a ƙara ba su, kada a ba mai girma gwamnan jihar Kano tsoho mukami, kada a ba wa dukkanin wanda yake son ma a bashi minista ko ta kujera ɗauka a bashi, domin wa'annan mutanen abin da suka yi mana bai kamata kuma a ƙara ɗaukan wani mukami ko a jiha ko a tarayya ko a jam'iyyance a ɗauka a ba su, saboda maimaita kuskure shi ma kuskure ne. Maimaita abubuwan da aka yi to ba zai zama a kawo gyara ba. Akwai mutanen da suke matasa suka taimaki harkar nan, suka yi harkar nan duk abin da ya kamata, irin su muke son a ɗauka a jawo a sa a cikin tsarin nan. In dai ana son jam'iyyar nan ta ci gaba da riƙe darajarta da mutuncinta, to dole ne a sama mata mutanen da za su riƙe ta. Amma ba zai yiwu ka zo ka ringa ɗaukar wasu ka ce wasu za ka ba mukamai kuma a zo a koma gidan jiya. Mu da za mu zo mu fito mai aiki lillahi billahi, mu motsa mutane, mu kira mutane, dole mu kira a yi kira ga mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa da kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, da cewa dole dole wa'annan mutanen a ƙyale su, kada a ɗau mukamin jam'iyyar nan tamu a ba su. Domin na ga suna posting yau waye Ganduje ya je ina ne, an gama komai, ministan Abuja za a mai, ministan ina za a mai. Ba wani minista da za a ɗauka a ba wani tsoho a cikin tsarin nan da bai iya kawo akwatinsa ba ko mazaɓarsa ko local government ɗinsa ko kuma wani zone ɗinsa a cewa za a ƙara ɗaukar kujera a ɗauka a bashi.
Ka a ce rashin kishin Kano ne yasa kuke cewa wannan kujera ka a ba da ita ga dattijan Kano.
Duk ba maganar rashin kishi ba ne, ai shi kishi ko akwai mahallinsa. Yau dattijan nan idan zai zo ya ringa ba mu tarihi na wasu abubuwa da suka faru, ai dattijo ne, ya kamata a ɗauke shi a wannan ɓangaren. Amma dai wannan tsarin, ina gaya ma mai girma ɗan jarida, gaskiya ba da yamu mu matasan jihar Kano da na arewacin Najeriya za a ɗauki kujera a ɗauki wani dattijo ko kuma wanda bai iya komai a ɗauke shi a bashi jam'in minista ba ko wata babbar kujera ba. Hasali ma tun da dai Abdullahi Kahutu Rarara ɗan jam'iyya ne, ya yi wa jam'iyya ƙoƙari kuma ya motsa ta, kuma na duk abin da ya kamata yi da kuɗaɗensa da duk abin da ya kamata. Idan aka ce wannan ministan an rasa wanda ba a cikin wannan mutanen, tunda ba za su iya ba, ƙwaro kujerar nan a ɗauke ta a bawa Rarara ta ministan nan ya fi a ɗau wa'annan mutanen a ba su, domin in suka je dama ga su nan suna yawo daga su sai matansu sai 'ya'yansu sai abokansu sai waɗanda suke 'yan Allah ƙara arzikinsu. To wa'annan mutanen maimaita kuskure ne a ɗauki kujerar nan a ba su.
Su fa wayannan suna da gogewa da na siyasa da na mulki, a ce a ɗauko a ba wanda yake saɓanin su kujerar, kana ganin hakan ba kamar mai da ƙasar baya ba ne ba?
A'a, ba mai da ƙasa baya ba ne. Ai me ake kallon a gudunmuwarka daga al'umma, me ake kallon a gudunmuwarka ga jam'iyya, me ake kallo a gudunmuwarka ga gwamnati? Abdullahi Kahutu Rarara, idan ka kalli abin da ya na wannan motsa jam'iyyar da ya da wannan motsa shugaban ƙasar, irin gudunmuwar da ya bayar ta harkar waƙoƙi, wannan ma fasaha ce, gudunmuwa ce ko ina a arewacin Najeriya, kai har kudancin Najeriya, su kansu Yarabawan da ba sa jin Hausa suna ganin irin abubuwan da ake, suna jin daɗin irin abubuwan da ake. Waƙar tasa ta jawo an zaɓi ita jam'iyyar tamu, kuma an zaɓi shi mai girma Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma an zaɓi sauran kujerori ma wanda shi ya fito fa da cewar girman ka akwatinka, kuma suka je suka kasa cin akwatinsu, shi kuma ya je duk abin da zai wajen taimakawa tsarin. To kaga yanzu ai ya zama cewar shi Rararan ya fi wa'annan mutane amfani. Saboda haka muna gaya wa uwar jam'iyya ta ƙasa, duk masu ruwa da tsaki, wannan kujerar tamu da yawun dukkanin wani matashi mai son ci gaban jam'iyya, mai kuma son a taimakawa mutane, a taimaki mata, a taimaki na ƙasa, da a ɗau kujera a bawa Ganduje, ƙwara a ɗauki kujera a bawa Dauda Kahutu Rarara ya fi Ganduje amfani, domin ya fi kawo abubuwan da al'umma za su ƙaru akan shi abin da yake. Lokaci ne yake tafiya, wa'annan mutanen tunanin su ya ƙare akan al'umma. Bai kamata mu mu zauna mu dinga yaudarar kanmu ba don wai kai kayi gwamna ko kuma wani tsohon kaza ne kai, ko kuma ana jin tsoron ai ma magana. Mutane ga abin da yake damun su ba za su iya fitowa ba su faɗa ba. Yanzu Ganduje ka ɗau kujera ka bashi, me zai ma? Wa zai taimaka? Wa zai kula? Wa ya sani? Wa zai tuntuɓa? Ba wanda zai tuntuɓa. Saboda haka bai kamata mutane su ɗau son zuciya da tsoro da wani fargaba da wani cewar ka a kore daga jam'iyya ko kuma ka a ce ban kyauta ba. Mu ko me za a ce a wannan tsarin, mun faɗa cewa su Ganduje ba su dace da a ƙara ɗaukan kujera mulki a ɗauka a basu ba saboda jin haushin wai dan a ba wani ya jawo shi ko dan wani. Mu ci gaban jam'iyya ne a gaban mu, tunda mu dai ba lallai na ɗau kujerar nan a bamu ba. To Kahutu Dauda Rarara ya fi su kusa da su Tinubu, sun fi sanin sa, sun fi amfani da mu da yamu, mun yadda mun sale a ɗauki kujerar nan a bashi ya fi a ba wa'annan mutanen, domin wa'annan mutanen ba za su iya riƙe tsarin ba, domin ga tsarin da yake a nan ma suna da kuɗi, suna da gwamnati, suna da komai da komai. An kai da su a local government ɗinsu, an kai da su a mazaɓinsu, an kai da su a zone ɗinsu, an kai da su a jihar su, kuma ba abin da suka iya yi. Kuma sai ka ɗau kujera ƙara ba su saboda ana kada a ce mutum bai kyauta ba, ko kuma kada a ce a wancan. Duk tunanin mutane Rarara ya zama ɗan jihar Kano, abin da yake ba wani gudunmawa a jihar Kano baya bayarwa a ganin su. To dan me ba za a ce a ɗau kujera a bashi ba?
Ba ka ganin cewa baya ga shi tsohon gwamna akwai wanda suka fi Rarara cancanta da wannan kujera, kuma shi ba ɗan asalin jihar Kano ba ne? Hakan aka ɗauka aka bayar kamar an ƙara wa Katsina ne ƙarfi can jihar da take da yake. Kana ganin cewa hakan ba zai zama kamar cewa an maida kujerar ta bar Kanawa ba?
Ai ida iya yadda ka shekarunka da ƙwarewarka a gari da gudunmuwar da ka ba a gari, ai shi yake sa ka zama ɗan gari. Kuma shi addinin musulunci ba hudud, ba iyaka. Duk wanda ya taho kawai ɗan gari ne, gudunmuwar da yake bayarwa, mutanen da ya samu aikin yi, mutanen da yake taimako a tsarinsa, ya fi wa'annan mutanen. Mutane ba sa so a ringa faɗar gaskiya, ba sa so a ringa yin abin da ya kamata. Sai abu ya tashi za a ce kai ba ɗan gari ba ne, kai ba ɗan jiha ba ne, kai ba kaza ba. A'a, me kai na gudunmuwa? Me Ganduje yanzu a nan ma bai mana komai ba. Idan kuma ya tafi Abuja, a ina za mu je mu gan shi? Shikenan ba za a zo a yi wannan ba. Saboda haka mu da yawun mu dukkanin wani mai son ci gaban jam'iyyar APC da mai girma Kashim Shettima wakilin arewacin Najeriya da kuma mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu da kuma shi mai girma Asiwaju Bola Tinubu, duk da dai ban iya larabci sosai ba, kwara ku ɗauki kujera ku ba Abdullahi Kahutu Rarara da ɗauke ta a bawa Ganduje da sauran waɗannan mutanen da ba za su iya kawo local government ɗinsu ko mazaɓunsu ba. Salamu alaikum.